Ma'azu shi ya gina min gida, ya kai ni Ƙuru, yake ba ni abincin da zan ci. Allah ya gafarta mishi. Allah ya sa ya huta. Allah ya gina mishi gida cikin aljanna firdausi. Ubangiji Allah ya sa mu zuri'an shi albarka.
Wannan mama da take kuka suruka ce ga marigayi El Ma'az, sunan 'yar shi Fatima. To ita wannan da kuke gani tana kukan nan ita ce El Ma'az ɗin ya mai da sunan wato babbar 'yar shi Fatima. Ta bayyana irin alherin da yake mata da wasu daga cikin 'yan uwan mahaifin shi da kuma mahaifiyar shi, ga yadda muka zanta da su.
Fatima Abdullahi.
To ya kuke da marigayi?
Sirikina ne, uwar gidan shi ni na haife ta.
To wani halayen shi zaki bayyana mana da kuma addu'ar da zaki
Ai Ma'azu ba abin da zan ce mishi. Ma'azu ya haifi cikin uwan shi da uban shi. Ma'azu ɗa ne mai tausayi, mai imani, mai sanin ya kamata, mai tausayin talakawa, tausayin mutane. Allah ya ƙara mishi hasken kabari. Allah ya ƙara mishi hasken kabari. Ma'azu ya dace da mutuwa, ya yi sa'a da mutuwa. Ubangiji Allah ya gina mishi gida cikin aljanna firdausi. Ma'azu shi ya gina min gida, ya kai ni Ƙuru, yake ba ni abincin da zan ci. Allah ya gafarta mishi. Allah ya sa ya huta. Allah ya gina mishi gida cikin aljanna firdausi. Ubangiji Allah ya sa mu zuri'an shi albarka. Allah ya ɗaukaka su a faɗin duniya. Allah ya hana musu talauci da wahalan duniya. Allah ya shiryar da su, ya natsar da su natsuwa irin na addinin musulunci. Allah ya ba su ilimi mai albarka. Ubangiji Allah ya haɗa su da masoyansu, ya ba su masu taimaka musu. Allah ya sa musu albarka. A gode.
To wani halayya nashi zaki iya tunawa da su wanda ba za a manta da su ba?
Alhamdulillah, ba abin da zan ce da wannan yaro. Wannan ni aka wa da shi shine duk shine gata na. Ya zai yi dare ne shine gata na. Allah ya ji kansa, Allah kyauta kwanciya, Allah sa ya huta. Ubangiji Allah ba mu guzurantar da shi na alheri. Allah ya ji kansa.
Kamar zaki iya tuna wace haɗuwa kuka yi da shi ta ƙarshe kuma me kuka tattauna?
Wannan aure da aka yi na gidan ƙanan uban da muka zo mun gaisa sosai, ya ce zai sake komawa da magana za mu zanta. To Allah bai kai shi ba, har na kama hanya na koma garinmu ƙasar Haɗeja. Birniwa, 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 Birniwa ce garinmu.
Addu'a.
A to Allah ji kansa, Allah kyauta kwanciya, Allah sa ya huta, Allah sa fiddosa aljanna makomiya a gare shi, Allah ba mu guzantar da shi na alheri domin darajar Qur'ani. Allah sa mutuwa hutu ce, ba abin da zan ce da shi sai Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, Allah kyauta kwanciya, Allah ba mu haƙurintar da shi na alheri. Sannu, na gode. Madalla.
Sunana Mama Ladi Birniwa.
To ya kuke da marigayi?
Ma'azu ƙanina ne a cikin 'yan uwa a yayu dunni ce babba a mata. Ma'azu yaro ne mai biyayya. Ma'azu yana mana abun alkhairin da ba za mu taɓa mantawa ba, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya mana canji na alkhairi. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Ubangiji Allah ya wa zuri'arsa albarka. Ma'azu ƙarshen rabuwar mu da shi ya je inda nake, ya kalle na kalle shi zai fita, mun yi sallama, ya ce Hajiya da wata magana? Ni ce Ma'azu ka daina daɗewa. Ya ce in Allah ya da ba za a daɗe ba. Na ce to Allah ya sada mu da alkhairi. Kuma a ran da zai mutu ma sai da muka yi waya da shi. To Ubangiji Allah ya yafe masa, Allah ya haskaka masa, Allah ya haskaka masa. Ubangiji Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya saka. To masha Allah.
To ku dai ci gaba da bibiyan mu, za mu ta kawo muku abubuwan da ke wakana a inda aka yi zaman makokin marigayi El Ma'az. Allah ya ji ƙanshi da rahama.